Wani abu da yake jawo fargaba a jamhuriyar Nijar shi ne yacce ake tsammanin cewa abin da ya faru a Burkina Faso zai haifar da zanga-zanga a jamhuriyar Nijar, kamar yadda shafin VOA suka rawaito cewa a jamhuriyar Nijar wasu ƙungiyoyin fafutuka sun ƙudiri aniyar gudanar da zanga-zanga a ranar Lahadi 30 ga watan Janairu da nufin nuna rashin gamsuwa da yadda ake gudanar da al'amura a mulkin ƙasar. Ƙungiyoyin sun ba da misalin yadda mahukunta suka gaza shawo kan matsalolin tsaron da suka addabi jama'a, sai dai wasu makusantan gwamnatin ta Nijar na kallon abin tamkar wani yunƙurin kwatanta abubuwan da suka faru a ƙasashe maƙwabta, inda suka ƙara da cewa sakin ragamar gudanar da zanga-zanga na daga cikin buƙatun da shugabannin ƙungiyoyin fararen hula suka gabatar yayin ganawarsu ta farkon watan nan da shugaban ƙasa Mohamed Bazoum. Mafarin da kenan ƙungiyoyin suka ƙudiri aniyar fitowa tituna a ranar Lahadin da ke tafe a wasu biranen ƙasar da nufin bayyana damuwarsu akan abubuwa na ba daidai ba da suka ce suna wakana. Sai dai a cewar Tsayyabu Lawan Salau na Rodad da wata ƙungiyar fararen hular da ke goyon bayan gwamnati, ba za a rasa wata ajandar ɓoye ba bayan wannan zanga-zanga, bisa la'akari da abubuwan da suka wakana a baya-bayan nan a ƙasashe maƙwabta. Shekaru sama da 3 kenan ake ta cece-kuce game da rashin samun 'yancin gudanar da zanga-zanga a Nijar, inda hukumomi ke bayyana dalilan tsaro da na annobar COVID-19 a matsayin hujjojin hana wa ƙungiyoyin fararen hula shirye-shiryen gwano ko kuma gangami, lamarin da ya sa aka ta safa da marwa a kotuna saboda yadda sau ɗari irin wannan haɗuwa ke rikiɗewa zuwa tarzoma. To amma bayan gabatarwa da shugaban ƙasa Mohamed Bazoum wannan damuwar tasu akan matakin hana zanga-zanga, ya ba su tabbacin kawo ƙarshen wannan matsala muddin suka mutunta doka. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku, shin kuna goyon bayan gudanar da zanga-zanga ko kuma ba kwa goyon baya? Kamar yacce gwamnati ta ce tana tsoro ne saboda matsalar tsaro da ta addabi ƙasar da kuma annobar cutar coronavirus da kan iya yaɗuwa.